غرة وجه العام، وأجزل فيه الفضائل والإنعام، وشرف أوقاته على سائر الأوقات، وفضل أيامه على سائر الأيام، وخص نصفه الأخير بمزيد الفضل والإكرام، وعمر نهاره بالصيام، ونور ليله بالقيام، فيا له من شهر الفضل والإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الطيبين الكرام وأصحابه هداة الأنام. Sannan za a ce ka zo mai kirki, mutumin kirki, mai alkhairi. Allah ya ce Ramadana lokacin da ya zo suka yi mudarasar Alƙur'ani, mai saukar da ruwa ma ba ta yi saboda alkhairinka. Sa'an nan wani yana cewa ta'awwada bastal kafi hatta law annahu da'aha liqabdin lam tudifu anamilu walau lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Yace ya ma'aikin salama, wannan yabon kai dace da kai cewar maza ya saba da shimfiɗa hannunsa yana bayarwa, da zai ce hannun ma ta yimƙe ta rufe, to ba za ta iya ba saboda ta saba da buɗewa da ba da kyauta. Ya ce da babu komai a tafin hannunsa sai ransa, in ka roƙa zai baka. Ya ce to mai roƙo ka kiyaye Allah, kada ka ce ba ni ran, sai ya ciro ya baka. Sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar musulmi, kuɗin mu ta yau takaitacciya ce saboda wata Ramadan ne muna shan wa'azi ba dare ba rana, sai dai ƙara tunasarwa. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tunasar domin tunasarwa tana amfanar da mu'minin. Abin da muke cikin shine wata Ramadana. Abin da yake kowane lokaci akwai aikin da ake ya fi lada wani lokacin, wannan kayi ba kamar na wancan lokacin ba. Daga cikin abubuwan da ake buƙata a na wannan watan na Ramadana shine ƙoƙarin ciyar da bayan Allah, musamman bayar da abin da ya sha buɗe baki. Manzo sallama ya ce man kana magfiratan li dhunubihi wa itqan li raqabatihi minan nar. Duk wanda ya ciyar da mai azumi to ya zama cewar gafara ne ga zunubansa kuma yanti ne ga wuyayensa gaban shiga wuta. Wa kana lahu mithlu ajra min ajra min ghairi an yunqasa min ajri shay. Rasulullah, yanzu mu ya ina za mu samu abu za mu kaci da mai azumi? Wannan ai sai wanda zai samu wato kuɗi mamako yayi abinci a taraba buhu buhu, daro daro, gida gida, sai wanda zai samu wannan. Sai manzon sallama ya ce musu a'a, ayutillahu min as-sawabi man fattara sa'iman ala tamratin aw madaqata lahmin aw sharbata ma'in. Wato ai wannan ladan ba sai mai mamakon dukiya ba, kowa zai ne gwargwadon halinsa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Mai wadata yayi da wadata yayi hahuna wa hahuna, dama da hagu. Wannan ko Allah ya hore kaɗan, shi ma da yayi a cikin kaɗan da Allah ya hore masa. Ai Allah yana ba da lada ga wanda ya ciyar da mai azumi, ko da dabino ƙwaya ɗaya ne, za a baka ladan azuminsa. Ko a'a, tsokan nama ɗaya ka bashi ya tauna ya haɗe, za a baka ladan azuminsa. Ko a'a, kurɓar ruwa ƙwaya ɗaya ka bashi ya kurɓa makwarwa ɗaya, za a baka ladan, za a baka ladan. Yace man wa man saqa sa'iman saqahu Allahu min hawdi sharbatan la yadma'u ba'daha hatta yadkhula aljanna. Cewar wanda ya shayar da mai azumi ruwa, to Allah zai shayar da shi daga tafkina na Alkausara, shayarwar da in ya sha ba zai sake jin kishirwa ba har sai ya shiga aljanna. Allah kai mana muwafaka. Saboda haka bayan Allah, lokaci ne da ya kamata mu dage kowa ya gwargwadon abu. Zalika falyatanafasil mutanafisun. A wannan ne za a yi tsere tsere ne.
Kowa ya abin da Allah ya hore masa, yayi abin da yake shine Allah yake zai bashi lada akan abin da ya shi sa za mu ga wato magabatanmu suna da kwaɗayi wajen ciyarwa, suna ƙoƙarin wajen ciyarwa, musamman da baki da shi. Wata rana ya zo zai buɗe baki, wani mai buƙata ya zo sai ɗauka ya bashi iya abin da ya mallaka kenan ma. Saboda haka bai buɗe bakin da bai kenan ba, sai ruwa ya sha, kuma haka ya zace da azumi din dan neman samun lada. Akwai Hammadu ibn Abi Sulaiman, ya kasance ya wari mutum 50 cikin mabukata, ya ce ku wannan kullum ku zo a gida za ku riƙa buɗe baki har azumi ya ƙare. Da azumi ya ƙare, ashe ya tanadi, wato azumi ya ƙare, kowa kuma ya bashi sauban sauban, kowa ya bashi riga zuwa idi. To haka mutum 50 ya wara, ya ce kowa duk lokacin buɗe baki a gida na ku yi. Ashe ya yi tanadin sutura idi, kuma azumi na ƙare, to ga wannan kuma sai a fita idi lafiya. To haka ake buƙata in Allah ya hore maka, kana da wadata ka yi, domin wannan shine amfanin wadata din. Dukiyar da Allah ya baka, in ba wannan kai ba, sai dai abin da ka cika kasayar ko ka sa sutura ta riɓe ko ta lalace kayar, amma in kai wannan za ka samu a lahira. Allah ka mana muwafaka. Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu riƙa taimako na raunana da mabukata, musamman a wannan hali, musamman akwai marayu suna nan ba su da iyaye, sun rasu, suna halin ni'asu, suna halin kakanikaye, ba da za su yi dan abin za su buɗe baki ma ba su, kullum azumin misali suke yi. To a kula da su, kowace unguwa akwai marayu, akwai zawarawa wanda yake suna da buƙata. Kai ma wata ranka tuna, ba mamaki kada Allah jarbe ka, ka rasu ka bar yara ƙanana, to za ka so kai ma a taimaki bayanka. To kai ma in kana so ka taimaki bayanka, to ka taimaki bayan wani. Annasu ba'daka in rahalta kaman yakunu nasu ba'da. Mutane bayanka, wato in ka tafi, to kaman ka duba yawana da ya tafiya aka yi a bayansa, to kai ma haka bayanka zai zama. In ka taimaka, kai ma za a taimaka maka. Allah ba mu ikon taimaka. Kuma daga cin abin da yake wato ake sa mutane samu biyan buƙata da nan ga Ubangiji subhanahu ta'ala, wato shine taimakon marayu. Wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi sallama, yana cewa shi zuciyarsa ta bushe, yana jin kamar wani dan shi dan wani wato takadari ne, wato ba imani zuciyarsa, ba laushi, ba tausayi. Sai Annabi sallama ya ce masa: in aratta an yalina qalbuka fadnul yatima minka wamsah ra'sahu wa atimhu min ta'amika fa inna dhalika yanilu qalbaka wa taqdiru ala hajatik. Yace in kana so zuciyarka ta laushi, imani ya ratsa ta, to shikenan ka kusanto da maraya kusa da kai, ka shafa kansa shafa ta jin tausayi, ka ciyar da shi daga abincin da kake ci. Idan kai haka, zuciyarka za ta yi laushi, kuma duk wata buƙata taka Allah zai biya maka, za ka samu iko a kanta. To kun ji fa bayan Allah, da haka sai mu dage mu yi ƙoƙari. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Suna tambaye ka game da marayu, to abin da ake buƙata shine a kyautata musu, a yi musu alkhairi. Allah kuma mu ikon aikata alkhairi. Barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fi min ayati wa dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib, fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu yaghfir lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baka ya ku bayan Allah, babu shakka lokaci ne Ramadana, gashi yau muna 14, ya kusa ya raba ko kuma ya raba ko kuma rabi da rabi. Saboda haka mu yi ƙoƙari a wannan raguwar da ta rage mana, mu yi ƙoƙari mu yi abin alkhairi, kada mu shiga cikin wanda aka yi musu addu'a tir da ta lalacewa idan Ramadana ya zo ba su yi abin kirkin za a gafarta musu ba. Allah ka tsare mu. Akwai abubuwa da yawa da muke fama da su a wannan ƙasa na harkar tsaro, taɓarɓarkewar al'amura da lalacewar rayuwa, musamman harkar kidnapping ɗin nan wanda ake ba labarin cewa wannan da aka kama ɗan musabaka nan da mahaifinsa ɗan uwansa, an samu labarin cewa an kashe su. Kun ga wannan ba ƙanƙanin al'amari ba ne kusa irin wannan. Kullum abubuwa daɗa wato lalacewa suke, kuma riga mun san abubuwa ne da suke ba sai an faɗa ba. Akwai al'amura na harkar siyasa ta duniya, ta ƙasa a ciki, wanda yake ba wai abin gagar gwamnati yake ba, a illa dai abubuwa da suke ƙarƙashin ƙasa, sai dai kawai mu koma ga Allah baki ɗaya, domin shi Allah shine alƙaharu, babu wanda yake rinjayensa. Kuma muna gode Allah subhanahu wataala, a yau masallacinmu ya samu ziyara ta shugaban wannan ƙaramar hukuma tamu Dala mai albarka, Dala tushen birni, wato shine Siraj Ibrahim Imam, wanda yake shine Allah ya kaddara Wanda kun tuna mun yi bayani lokacin za a yi, wato za a yi zaɓe, mun faɗe shi, mun faɗi halayensa da duk suka takara, muka ce muna musu kyakkyawan zato, kuma muna sa ran insha Allahu in dai suka dafa to za mu ce gwanda da aka yi haka. Gashi Allah ya kashi shi da makocin masallaci ne, kuma dan masallaci ne, kuma daman huwa hillun bi hadhal masjid, shi daman dan wannan masallaci ne. Muna masa wato fatan alkhairi wannan shugabanci. Kuma wato mu Adala Allah ya taimake mu, wato ya azurta mu da shugabanni da suke da kula da harkar addini, musamman harkar malamai da limamai da masallatan juma'a. Mun faɗa a nan wanda ya fara yi wa limamai gaba ɗayansu albashi da liman na'ibi da ladan shine wato ɗan Isile. Shi fara wannan a jihar Kano gaba ɗaya, kuma daga nan ne gwamnati kwaikwaya ta ƙara wani abu kai ake gaba da kowane liman a Kano. Kun ga wannan ladan nasa ne. Saboda haka yana wasu abubuwa daban-daban wanda ke taimaka limamai a da lokacin muna masallatai ma 20 a Dala. Yanzu ko a Dala a yanzu zancen da ke muna da masallatan juma'a guda 34. Saboda haka suna nan ƙarƙashin wannan shi mai girma ciyaman. Kuma mun zauna da shi, mun tattauna, mun baya shawarwari, ya ce to insha Allah da zarar Allah ya bashi dama to zai dama, kuma za mu ji daɗin damun nasa. Kuma alhamdulillah yana dama kuma na jin daɗi, kuma zai ci gaba da dama, kuma za mu ci gaba da jin daɗi insha Allah tabaraka ta'ala. Domin harka addini ce, wasu in sun samu mulkin ai ɗan duniya suke ginawa, kadangarin bariki, a yi wa karuwai, a yi wa ƴan, a yi wa kowa da kowa. To wannan iwa addini wajibi biya ma masa, domin yayi abin da ya kamata ya dace a yi. Saboda haka cin abubuwan da ya yi mun zauna da shi, kuma kowane waje adala su suke kai kansu, amma shi ya kira ya ce to ku iyayena ne, ba zan bari sai kun zo ba, ni ne zan zauna da ku. Mun zauna mun tattauna, ya yi mana maganganun girmamawa, ya mana girmama cewa lalle mu iyaye ne a matsayin mu na limamai, kuma ya nuna cewa insha Allahu babu shakka duk abin da ya shafi harkar addini da rayuwa adala za a ga bambanci, za a ga ƙari akan abin da ake nada. Kuma alhamdulillah ya yi abin da yake wato ƙari ne akan nada, shi ma ya samu wata tasa faralar wanda ke duk wanda aka yi koyi da shi, shi ma za a samu wannan lada ɗin. Na farko dai gashi mun ga yana bin masallatai, yana ana gyaggyara, mu ma nan gashi irin wanda demokaradiyya da mata suke faɗa, mu ma mun same shi. An yi mana kafir gashi muna zaune a kai, kuma wanda yake harka ce ta yin masallaci, gyara masallaci. Sannan ga sola tana nan an sa mu hadika to ba duk ma ba zai ture ta ba insha Allah, ga ta nan muna amfana da ita. Sannan kuma an yi wasu abubuwa, an yi wasu abubuwa. Sannan daga cikin abin da ya yi tsarin da shi ne zai fara insha Allah a Dala, maimakon da abin da ake bawa limamai da na'ibai, liman da na'ibi ladan, to yanzu ya ce a ƙara na'ibi na biyu da kuma ladan na biyu, shi ma za a sa masa wato allowance a riƙa basu, an samu ƙari. Sannan kuma ce abin da ake bayarwa wato shi ma akwai buƙatar a ƙara, don gaskiya wato abin ya yi kaɗan, wato da haka bar wani da haka lalle shi na ganin za a ƙara. Saboda haka a rubuta kuma a rubuta kuma an bashi insha Allah, muna sa ran insha Allah miyar liman ladan za ta ɗan ƙara ƙanshi insha Allah tabaraka ta'ala ta hanyar ciyaman. Haka ake buƙata idan Allah ya ba mutum dama a mulki ya abin da ya kamata ya maka al'umma. Idan ma bai yi ba watan wata za a ce ba shi ba ne, kuma zai ina cewa ina ma da na yi. Saboda haka ciyaman muna ma fata alkhairi, ƙudure-ƙudure da ake zuwa alkhairi a wannan ƙarfi kuma tamu, Allah ya ba da ikon cikawa. Sannan kurakurai da ake irin ɗan adam wanda kowa ɗan kula da kulli muna da karɓa, Allah ya fara baki ɗaya. Sannan muna addu'a Allah ya sa a faka, domin shi ɗan siyasa kamar wato ɗan sarki ne, kullum cewa ake Allah ya yi da nufi. To da kuma muna fata Allah ya yi da nufi kuma Allah ya sa a faka, Allah ya sa a yi ta gaba, a ta gaba har wata ran a kai Sidratul Muntaha ta abin da ake mulki na siyasa. Dan duk wanda yake da kirki zaka so kirkin sa ya dore. Malam Siraji Imam shine mai ba da bayani a masallacin mu na Ihya'us Sunna na Gwammaja, shi ke karanta gadon tambayoyi, shi ke kuma shine cikin manyan jami'ai masu kula. Saboda haka ba wai a ƙasa ya tsinta ba, daman can wato a cikin harka ake, kuma daman duk wanda yake harka addini to ya samu mulki zai taimaka. Shi sa kullum muke faɗa har yanzu tun da aka dawo demokradiyya shekara 20 kenan daga 90 zuwa yanzu, ba jihohin da suke da wato ruhi na addini a matakin siyasa irin Zamfara da Kano. Me ya jawo? Mutane biyu suke shugabanci, daman can ba siyasa ta sa suke addini ba, shine Ahmad Sani da Ibrahim Shekarau. Wato wa'annan daman addini suke kamun zama mulki, da suka samu mulki sai suka gina mulkin da addinin su. Saboda har yanzu Zamfara ana akwai ruhin addini a siyasar Zamfara. Haka nan ma Kano, dalilin wato jagoranci na Malam Ibrahim Shekarau, din jagoranci ma Ahmad Sani, saboda daman can masu addini. Saboda haka duk da mai addini yake in ya zo zai gina abin da yake ko ya tafi sai an ce wato yana ya zo. Shi za ka ce kun rajulan in atau ba'dahu yaquluna marra hadha al-asar. Ka zama mutumin da yake duk inda ka zauna To kai wani abu alheri in baka nan ma ko mutuwa ka ce ai lalle wani ya zo nan, ga alama, ga alama ya alheri, a ce Allah ya saka masa alkhairi. Wannan shi ne muke buƙata. Saboda haka ciyaman muna addu'a Allah ya saka alkhairi, Allah ya taya riko. Kuma shi ma mai girma gwamna, mun irin abubuwa da ake na ciyarwa a faɗin jiha, gaskiya bana wato faɗan da yi bara an ji, kuma an kwatanta, ana kwatantawa, ana yi. Saboda haka shi ma Allah ya saka masa alkhairi, domin duk wani abin alkhairi wajibi ne a faɗa. Wanda kuma ba daidai ba sai a masa nasiha don ya gyara. Wanda ce kaida. Shugabanninmu gaba ɗaya muna musu addu'a. Mu Kano garin addini ne, ko ba ma jin a cikin mutum zai zama gwamna a Kano ce ba ruwansa addini, ba za a yi wannan ba insha Allah. A ce ga wani gwamna a Kano ba ruwansa addini, ba za a yi wannan ba. Kano garin addini ne, gari ne na Muhammada kamar da ake faɗa, gari ne na Ahlus Sunna a yanzu kuma insha Allah. Muna fata girma ciyaman Allah ya jagoranci, kuma a madadin hukumar masallaci da masallaci sun ce a yi maka addu'a, wato kafet da aka sa da sola da aka sa da sauran ayyuka da ake, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mizanin hasana, kuma Allah ya sanya a faka. Mu yi salati ga manzo sallama. Allah ya mu ce da haka cikin alqur'ani mai tsaki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala karim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila ma la yanfa'u malun wala banun illa man ata bi qalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa man ya hadi salam wa ala kulli shay'in. Ina fata in an yi sallah za a ba ciya minti 5 don ya gaisa da jama'arsa a matsayinsa na shugaba na al'umma na wannan yanki insha Allah. Qumu ila salatikum.